Masu kallon mu, barkanmu da kasancewa tare da ku a wannan shirin namu na fassarar mafarki. Yau kuma kamar kullum za mu fassara muku mafarki. Yau kuma mafarkin namu za mu yi duba akan mahaifi ne, mahaifa. Wanda ya mafarki da mahaifansa, menene wannan fassarar mafarkin? Amma kafin mu je ga fassarar mafarkin, ku danna mana subscribe, sannan ku danna ƙararrawa yanda za a sanar da ku da zarar mun saka wani sabon bidiyo. Har kullum kuma muna gaya muku, idan mutum yana da wani mafarki wanda ya shige masa ya yi yake neman a fassara masa, so zai iya tuntuɓar mu ko ta comment section ko kuma ya tuntuɓe mu. Insha Allahu za mu duba, idan wanda za mu iya ne za mu gaya mutum fassararsa, idan kuma wanda ba za mu iya ba ne za mu gaya mutum ba za mu iya ba. In kuma wanda ya shafi al'umma ne ma, za mu yi bidiyo a kan shi saboda al'umma su gani, su amfanu, su fa'idantu. Wanda ya mafarki da mahaifansa, to wanda ya mafarkin in yana cikin ƙunci na talauci ne, wata ƙofar arzikinsa za ta buɗu ta inda baya tsammani. So idan kai mafarki da mahaifanka, idan kai da kai mafarkin kana cikin fama da rashin kuɗi, to alamu na nuna cewa ƙofar arzikinka ce za ta buɗe inda ma baka zato. Ka ga yanzu abin da ya kamata a yi, dage da addu'a, a roƙi Allah Subhanahu wa ta'ala kuma ya kusanto da wannan ƙofar ta buɗe saboda a fita daga cikin wannan halin da ake fama da shi na rashin kuɗi. In kuma yana fama da wani raɗaɗi ne ko damuwa, to zai kwaranye. Ma'ana in ba talauci ba ne ba, yana ma da kuɗinsa, amma dai yana akwai abin da ya dame shi na damuwa, yana takurawa rayuwarsa, to alamu na nuna cewa insha Allahu wannan abin ƙarshen shi ya zo. Al'amuran za su kwaranye, buƙatu za su biya, raɗaɗin zai kauce. Sai a yi addu'a Allah Subhanahu wa ta'ala ya kusanto da lamuran. Ku danna mana subscribe, sannan ku danna ƙararrawa yadda za a sanar da ku da zarar mun saka wani sabon bidiyo. Mun gode.